Karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu qala anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala idza nasiya fa akala wa shariba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan ɗayanku ya manta ya ci ko ya sha yayin da yake azumi, falyutimma sawmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya cika azuminsa. In dai mantuwa kai ka ci ko ka sha, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka cika azuminka. Fa inna ma at'ama Allahu wa saqa. Wannan abin da ka ci ko abin da ka sha, Allah subhanahu wata'ala shine ya ciyar da kai ko kuma ya shayar da kai. Idan mantawa kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka cika azuminka. Abin da ka ci ko abin da ka sha, Allah subhanahu wata'ala shine ya ciyar da kai ko kuma ya shayar da kai. Wannan shi wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1933. Ubangiji Allah ya sa mu dace.